Bismi rabbikal ladhi khalaq. Eh? Ya zama rasmi, duk wani fatwa, duk wani ilimi ya zama wannan ne. Sai Malik ya ce a'a, garuruwan nan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun tafi, kuma sun je sun kafa makarantunsu, sun kafa ɗalibai, sun yaɗa ilimi. Fitina za ku kai wa mutane in kuka ce gaba ɗaya za ku cire su daga iliminsu ku kawo ku ɗora su akan wannan. Sai ya hana. Muna fahimta? To haka kai ma baka ɗauko wani ilimi daga wani waje ka ce za ka kawo shi cikin al'ummar da take da wani ilimi. Wannan dalilin ne ya sa zan karanta mana risala da Laith ibn Sa'ad, abokinsa, har wasu suke cewa ma Al-Laythu afqahu min Malik. Akwai wanda suke cewa Layth ya fi Malik fiqhu ma. Min Malik ibn Anas ila Layth. Malik ya rubuta wasiƙa zuwa Layth ibn Sa'ad, yace salamun alaikum, fa inni ahmadu Allah ilayka alladhi la ilaha illa huwa. Ina godiya zuwa ga Allah wanda babu abin bauta da gaskiya sai shi. Amma ba'du, asamana Allah wa iyyaka bi ta'atihi fi sirri wal alaniya. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare ni da kai, ya kare mu da ku baki ɗaya ta hanyar yi masa da'a a bayyane da ɓoye. Wa afana wa iyyaka min kulli makruh. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare ni ya tsare ku daga dukkan wani abin ki. I'lam rahimakallah, yace ka sani Allah ya maka rahama. Kuna jin da ake tausasa zance ko? Ka sani Allah ya maka rahama. Annahu balagani annaka tufti an-nasa bi ashiya. Labari ya iso min cewa kana yin fatawa ga mutane da wasu abubuwa mukhalifatin lima alaihi jama'atun nas. Mutane indana a Madina wajen mu suke kai, kuma daga cikin mu ka fita kaje can, to me yasa kake bada fatawa da ilimin ba da ba namu ba? Yace tambayar Lais. Wa anta fi imamatika, alhalin ga kanan fa kai jagora ne, limami ne a ilimin fiqh. Wa fadlika, ga ka da falala akan mutane. Wasu me ake ce ma falala? Shine abubuwa biyu kake gwadawa, dukkansu suna da daraja, amma ɗaya yana da wata ɗoruwar daraja akan ɗayan, sai a ce yana da falala. Misali jaki da doki, dukkansu suna ɗaukan kaya, dukkansu ana hawa a yi tafiya, amma shi doki yana da falalan alkarru wal farru, ana iya a tafi yaƙi a yaƙi da shi. Jaki fa, waye zai je yaƙi da jaki? To sai a ce doki yana da falala akan me? Akan jaki. To shine yake gaya masa kana da falala. Wa manzilatika, kana da matsayi min ahli baladika, a wajen mutanen garinka. Wa hajati man qablika ilaika, ka tuna kuma buƙatuwan wanda suke kafin kai zuwa gare ka. Wa i'timadihim ala ma ja'ahum minka, da dogaran da suke yi a kanka na abin da zai fito na ilimi daga wajenka. Mutane suna dogaro akan iliminka. Haqiqun bi an takhafa ala nafsika, yace to ya kamace ka da ka tsoraci makanka. Wa tattabi'a ma tarjun najata bittiba'ihi, ka bi abun da kake fatan fa ka san cewa insha Allah in ka bi shi kana da yaƙinin in Allah ya karɓa zaka tsira. Mun fahimta? Fa inna Allah ta'ala yaqulu fi kitabihi was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar. Allah a cikin Alqur'ani yana yaban wanda suka riga al-asbaqiya, wanda suka riga shiga musulunci, suka yi aiki a musulunci. La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatala ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu.
Kamar yadda Ibn Malik a Alfiya yake cewa, ko yana yaban Ibn Mutin, yace: wa huwa bi sabqin haizun tafdila mustawjibun sana'iyal jamila. Kana da wannan asbaqiyan kuma kake koma ma wani ilimi ka bar ilimin Madina. Wa qala ta'ala, Allah kuma yace: fa Bashir ibad, kai bushara ga waɗannan bayina ɗin nan, alladhina yastami'una alqawla, wanda suke jin magana, bayan sun ji, fa yattabi'una ahsanahu, sai su bi mafi kyawu. Allah ya ce: wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum, ku bi mafi kyawun abin da aka saukar zuwa gare ku. Duka yana da kyau abin da Allah ya saukar, amma Allah ya gaya ma cewa akwai wani wanda ya fi mai, to shi ya ce ka bi. Mun fahimta? Sai ce: fa innaman nasu tabu'u li ahli al-madina, mutane ai gaba ɗayan su bin mutanen Madina suke yi, kowa iyalun ne duka, kowa bin mutanen Madina yake yi, kowa yana neman ina mutanen Madina suka bi shi ma ya bi. Ibn Mas'ud in ya tafi Basra ya je ya bada fatwa, in ya dawo Madina sai ya tambaya, sai a ce mai a'a, ga abin da ya kamata. In ya koma, kafin ya sauke abin hawan shi, kan ya shiga gida, sai ya koma ya ce: to abin da na gaya muku ba haka bane, ga abin da mutanen Madina suke kai. Ko fahimta? Shine yake masa nasiha har zuwa inda yake cewa: fanzur rahimakallah, ka duba ka yi tunani abin nan da na rubuta maka wasiƙan nan, fi ma katabtu ilayka fihi li nafsika, domin amfanin kanka. Wa'lam anni arju alla yakuna du'a'i ila ma katabtu bihi ilayka illa an-nasiha lillah. Kuma ina fatan ba abin da ya kira ni in rubuta ma wannan abun ba cin mutuncinka na zo ne ba. Waɗanda muke ce musu ku bar karantar da mutane baƙon ilimi, ku karantar da su abin da kakanninsu da kowa ya zo mana da isnadi mutawatir, baƙinsu muke ba. Kuma muna fata kada ya zamto abin da yake samu mu gaya musu wannan maganar ba nasiha ce don Allah ba, kamar yadda Malik ya faɗa. Wan nazra laka, kuma tunaninka nayi, wa dhanna bika, kuma kyautata maka zato nayi. Fa anzil kitabi minka manzilatahu, don Allah idan wannan wasiƙar tawa ta zo ka ajiye ta matsayinta, ka fahimce ta abinda nake so ka fahimta da ita. Muna fahimta? Fa innaka in fa'alta, in kai haka, ta'lam, zaka san cewa anni lam aluka nushan, ban tauye maka wani abu ba na nasiha sai da na maka. Waffaqana Allah wa iyyaka li ta'atihi, sai ce Allah ya datar da ni da kai zuwa ga da'arsa da da'ar manzonsa a dukkan al'amari kuma kowane hali. Wassalamu alayka wa rahmatullah, amincin Allah ya tabbata gare ka da rahamarsa. Sai Laif sai ya ce: wa innahu balagaka anni, lallai sako ya ishe ka cewa ni ɗinnan anni ufti bi ashiya, ina yin fatawa da wasu abubuwa mukhalifa lima alaihi jama'atun nas indakum, sun saba ma abinda mutanen Madina suke akai. Wa annahu yahiqqu alayya al-khawf ala nafsi, kuma tabbas ya cancanci, ya kamace ni in ji ma kaina tsoron wannan abin da nake yi. Li'timadi man qabli fi ma uftitihim bihi, domin dogaran waɗanda suke dogara akan abin da nake musu fatwa da shi. Wa annan nasa taba'un li ahli al-madina, kuma dukkan mutane masu bi ne ga mutanen Madina, allati ilaiha kanat al-hijra, wanda zuwa gare ta aka yi hijira. Wa biha nazala al-Qur'an, anan ne aka saukar da al-Qur'ani. Faqad asabta billadhi katabta, tabbas kayi gaskiya, ka dace da gaskiya cikin abin da ka rubuta zuwa gare ni, insha Allah, in Allah ya yarda. Wa waqa'a minni bil mawqi'i alladhi la akrahu, kuma zuciyata ban ji wani abu ba, ban ji wani abu a zuciyata ba cewa ka ƙoƙarin ka tozarta ni ko ka ci mutunci na. Mun fahimta? Sai ya karɓi wannan sako na Malik ibn Anas, ya daina abin da yake yi. Saboda haka kai ma yau in ka ji wannan saƙon ba daga ni bane, daga Malik ibn Anas, kai ma ka daina.